Da yana zuwa aikin hajji, bana bai samu ba, akwai mai biya wa mutane 100 ko babu? To bana da baka samu ba, akwai wata hanya, ba wata ɗauke maka haji ba ne. Ku saya wa talakawa gida. Kuɗin da za a kai mutum 100 aikin haji, talakan da za a saya mar gidan miliyan 2, miliyan 3, ai za a saya da yawa. Masu hali a saya wa talakawa gida, a saya wa mutane ragunan lahiya. Talakawa, gwargwadon ƙarfinka, ka yi da rago ko ka yi da akuya ko ka yi da bunsuru. Ba wai na yi a jere a jere ba ne, don faɗakarwa ne. Mu saya wa jama'a kuma su yi, mu nuna wa Allah mun gode. Idan mun kuma yi aikin Allah, mu ce Allah ka buɗe mana haramai ni. In Allah ya yarda, nan gaba musulunci zai mamaye duniya, za a yi tashan addini da ikon Allah. Wallahi ba za su iya danne musulunci ba. To mu yi addu'a, kar mu zagi kowa, kar mu doki kowa, kar mu kwanta wani ya lakace mana kun hanci. Kun gane maganar guda biyun? Yawa, Allah ya taimaki sojojin Najeriya, Allah ya taimaki 'yan siyasan gari na Najeriya, Allah ya taimaki gwamnonin Najeriya na gari, Allah ya taimaki malaman Najeriya na gari, Allah ya taimaki talakawan Najeriya na gari. Dan Allah mu yi wa shugabanninmu addu'o'i, mu yi wa matanmu addu'o'in alheri, mu yi wa 'ya'yanmu. Wanda duk kai mar addu'a alheri, Allah zai sa ka so shi. Idan muka so juna, Allah zai haɗa mu duk ya mana rahama. Wanda ba musulmi ba, Allah ya buɗe musu ƙofa su ma su tuba. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ita ce sanarwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.